Let's go to Bichi in Kano Royal Emirates. The newly installed Emir, His Royal Highness Aminu Ado Bayero, held his very first Durbar as the Emir of Bichi. Here are the sights and the sounds.
Bichi is one of the new emirates created recently under the Kano State Emir's Appointment and Deposition Act 2019. Alhaji Aminu Ado Bayero, the son of the late Emir of Kano, is the new Emir of Bichi Kingdom.
Al'adu mun rike, sana'ar gargajiya ba za mu watsar ba.
This is his first Durbar as an emir. The reason it's so significant to him, the Bichi royal dynasty, and the people of the kingdom. The Bichi Durbar Festival became unique for the people of this kingdom for many reasons, and it is therefore not surprising to see the turnout of the people to celebrate their beautiful cultural heritage.
Kamar da muke gaya muku masu sauraron mu, a halin yanzu hakimai ne suke ta shigowa, ga kuma 'yan bindiga nan tare da masu kiɗan 'yan bindiga su da kansu. Ba mai ta farin bici shi ma yana ta shiryawa. To, kamar da muke faɗa, jama'a ku yi a hankali, kasancewa dukkanin waɗannan hakiman da za su shigo za su kewaye ne ta wajen mai girma gwamnan jihar Kano domin su gaisuwa a gare shi kafin su je su fara jahi. Kamar da muke faɗa, garin Bichi ya yi cikar da kusan in muka ce nan na shirya da wannan katafaren jahi zai kasance.
The new emir, his district heads and other traditional title holders rode on their horses to mark this Durbar called Hawan Daushe, and the state governor, Abdullahi Ganduje, was among the visitors who stormed Bichi to witness this historic event.
Abdullahi Umar Ganduje shi da kansa ya miƙe tsaye domin ya amfani da waɗannan samari masu bindiga. A gaishe ku samarin mai gaisuwa, yana kuma nuna masa jin daɗi da wannan ziyara da aka kawo zuwa masarautar Bichi. Allah ya taimaki sarki. A halin yanzu na hango permanent secretary Alhaji Musa Yahaya.
The whole purpose is to promote peace and stability by bringing the people together, regardless of the emirate they fall under.
Whatever position you are, whoever you become, the bottom line is the development of those you are ruling. So if all these new emirs and the former emir and the emir of Kano are really, which I believe is, interested in the peace and unity of the state and Nigeria at large, I don't see any reason why we cannot unite as leaders and continue with this peace and unity. That is the way I'm looking at it. And I believe not only the emirs, whoever is in Kano is after peace and unity of the state and the country. So creation or not creating anything has nothing to do with peace. As long as the leaders have the interest of the generality of the people at heart, I don't think there will be any problem concerning the peace and unity of the country.
Na san sarkin dawaki.
Tsakar gida na Bichi na nan na shirya yadda wannan katafaren
Peace is the message from the Emir of Bichi, Aminu Ado Bayero, now addressed by his people as Ado Bayero II. The graduate of mass communication from Bayero University, Kano, is the second son of over 60 children of the late Emir Ado Bayero.
Jari zai kasance. To, ga mai ta fara can, mai ta farin Bichi. Tawagar wannan a tawaga da za ta iso wannan wuri na wannan wajen da za a yi jari, ya kamata jama'a ku ɗan kauce daga nan wajen, domin dukkanin mahaya ta nan wurin za su biyo domin su gaisa.
The new Emir of Bichi has held several traditional titles. He was first appointed by his late father as Dan Maje of Kano and later promoted to Danburan and then to Turaki and then to Sarkin Dawakin Tsakar Gida and later became the district head of Dala.
Da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, tare da dukkanin bakin da ya zo da su cikin ga kuma maharba da maharba maza maza ne. Yanzu ina hango lemar mai martaba Sarkin Bichi, yanzu can an tsaya ana yin gyara. Kanan jihar Kano yana tare da manya-manya daga cikin mutane da ya san to jama'a wanda mai ci ya gudu. Akwai manya-manyan gashi nan suna isowa wannan wuri. Kuma ya zo baya gare shi akwai sarki.
The Durbar Festival is a time for everyone in the emirate to celebrate. A successful outing this edition of the festival has been. They look forward to next year to gather again and celebrate.
Sarki, 'yan uwa ku zo.